Ɗan uwa musulmai, ina ga ya zama wajibi akan kowane musulmi kar ya yadda ɗansa ya masa rowan samun sarauta. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya sa ɗansa ko ‘yarsa suka yi karatun Alƙur'ani, to ranar tashin alkiyama suna da wani daraja na sarauta a filin alkiyama a wurin Allah. Man qara alqur'ana wa amila bima fihi albasa Allahu walidayhi tajan yawm alqiyama ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا فما ظنكم بالذي عمل بهذا. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a nuna wasu mutane akan high table, an sa musu kaya irin na sarauta, ana karrama su, ana daraja su. Mutane za su yi tambaya, ya Allah, waɗannan suwaye ne? Annabawa ne ko siddiƙai ne ko shuhada ko mursalai? Ce a iyayen wanda ya yi karatun Alƙur'ani ne, iyayen wacce ta karanta Alƙur'ani ne. Za a sanya musu wannan kayan ado irin na sarauta, hasken wannan kayan ya fi hasken rana, ya fi hasken wata. Idan mutum ɗansa aka sa shi ajin tahfizul Qur'an ya gudu ya bar ɗan nan, amma ɗan nan bai fi ƙarfin shi a zuwa boko ba, bai fi ƙarfin shi a zuwa gona ba, bai fi ƙarfin shi a zuwa koyon sana'a ba, amma ya fi ƙarfin shi a zuwa koyon haddan Alƙur'ani mai girma, to ya zama sanadin yi wa babansa rowan samun sarauta a ranar tashin alkiyama. Sarautan duniya ma mai ita baya fata ya rabu da ita, daɗa balle sarauta da lahira. Allah ka ba mu sarauta irin wanda kake ba bayanka muminai, musamman na makarantar Alkur'ani a ranar tashin alkiyama. Rabbana wa taqabbal du'a.